Bismillahirrahmanirrahim. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka, kashi na 18. La Hasina, dama kin san gidanmu? Duka suka haukace da murna. Fara da ta fito daga ɗakin ya MD tana kuka, ta wuce muku hannunta ɗauke da jaka. Na taɓe bakina tare da kallon Hasina na ce, "Daɗi ne ya kawo ki Hasina, wallahi kullum kina raina ina tunanin ya kike da Hasin ɗan ƙwallo." Muka sake fashewa da dariya ta ce, "Ki dai bari kawai. A gidan mama muka yi dare haka, tun bayan la'asar muka tafi." Mama kuma? Wace maman? Na faɗa cike da tsoro. Mamaki, ina buɗe idanuwa. Ta saka dariya tare da kai min dukan wasa ta ce, "Mama dai da kika sani, Daɗi ya bata gida sun koma can." Labarin komai ta bani har da na auren Anta Asma'u da Daɗi da zai yi. Ni kam tsaban murna da farin ciki hawaye na ji suna zubar mini. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah kai ne Allah, kai ne mai waraka, kai ne mai sammai da ƙasai, Allah gwanin hikima da iko. Allahu akbar, Allah na gode maka ya Rahmanir Rahim, ya Malikal Mulki, ya Zul Jalali wal Ikram. Na zube ƙasa tare da sujudul shukur. Ina mai ɗaga hannuna sama da godiya ga Sarki Allah gagara misali. Idan ban da ikonsa waye sai ya hakan? Tabbas a yau na ƙara yadda da buwayar Sarki Allah. Alaki dai kwikwiyo yana ta ban masu shi. Hasina ta kuma rungume ta ce, "Don Allah kukan ya isa haka, saura ke ma mu kai ki gidan ya MD namu na amana." Wata dariya ce ta subuce mini. Kai Hasina, wai namu na amana, ta ina ya zama nakon? Ah, lallai ni hila. Har da kice kishi kike yi, yo mijinki ba nawa bane? Tare muka saka dariya na ce, ke ma kin san kin faɗa ba daidai ba, gashi nan kina dariya. Amma ce ta fito tana cewa, ah, baƙi san da zuwa. Hasina ta duka tana gaishe da amma wacce ta ce, ta zauna kawai. Amma ta nuna farin cikinta akan abin da ya faru. Da yake Abba da ya shigo, ya mata bayani. Gaskiya ta yi farin ciki sosai ta ce, dama riba haƙuri kenan girba alkhairi. Muka ce wannan gaskiya ne. Mu raba dare da Hasina muna hira da faɗin gobe da wuri za mu je gidansa Anta Asma'u. Da wannan shawarar muka kwanta bacci. Washe gare kuwa tun wajen 9 muka kammala shiri. Muna karya muka sanar da amma fitar mu ta riƙe baki. To kin sanar da mijinki ko? Gaba na ya faɗi da ƙarfi. Ni na manta ma sam na ce, amma dan Allah ki sanar da shi mana. A'a, ni kan babu ruwana. Magana a bakin mai ita ai tafi. Na saki hannun Hasina da ke cikin nawa tare da furta mata ina zuwa na doshi ɗakinsa. Kwance yake daga shi sai gajeren wando da rigar shan iska. Na yi saurin ƙasa da kaina. Shi kam tashi yana murmushi da cewa, ƙaraso mana Nihila, ya zaki tsaya bakin ƙofa. Haka kawai na ji gabana na faɗuwa har ina tunanin ya aka yi na aikata abin da na yi ranar nan. Lallai na sha giyar wake. Amma daga nan an fara rana na ƙara samun ƙwarin gwiwa aikata abin da na yi. Gefensa na zauna tare da cewa, ya MD, dama za mu je gidan Anta Asma'u ne ni da Hasina. Wani kallo ya aika mini wanda ya saka ni sadda kai ƙasa. Kafin na ɗago na ji mutum a jikina. Da sauri na kalle shi ya ɗaga mini gira ɗaya. Na saurin ƙasa da kaina ina wasa da ‘'yan yatsuna. Riƙe hannun nawa yi da cewa, amaryata, me ya faru ne? Na kuma kallonsa da sauri. Amarya, wa yau ni ya MD ke kira da amaryarsa. A hankali na ce, za mu je gidan Anta Asma'u ne ni da Hasina. Oke to Allah ya dawo da ku lafiya, amma wa zai kai ku? Sai lokacin da fara zare idanuwa, a raina ina roƙon Allah ya sa kai ya hana idan ya ji mu kaɗai za mu je. Ai mun san gidan, za mu hau napep. A'a, ba za mu yi haka ba. Tunda Muzammil na nan, bari na saka shi ya kai ku. Ya ƙara shi da ɗaukar wayarsa. Gaba na yi wani irin mugun faɗuwa, jin waye ambata. Na yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, zan yi wasi na magana ta kira mana direban su kawai ya kai mu. Kar mu wahalar da shi ko yana da uzurin gabansa. A'a ki bar shi da yadda na ce kawai. Gaba na ya ci gaba da bugawa daidai lokacin da na ji yana waya da sanar da shi ya zo ya kai mu unguwa. Yana ajiye wayar ya dube ni. Lafiya kuwa Nihila, irin wannan zufa ta mece ce haka? Na ƙirƙiro murmushin tilas. Ba komai ya MD. Miƙewa ne, bari mu jira su a falo sai mu wuce. To Allah ya dawo da ku lafiya. Sai ki faɗa masa lokacin da za ku dawo ya koma ya ɗauko ku ko? To yayana na gode. Ina faɗa na fice. Sai da na jingina da bangon ƙofar na dinga sauke numfashi. Na dafe ƙirjina da yake lotsawa ina ƙarasa falon na ga ya MZ amma da kuma Hasina. Yar halak ke fa muke jira. Gaya MZ ne zai kai mu. To, na farta ba tare da na kalle shi ba. Ganin amma a wurin na gaishe sa. Muka yi sallama da amma muka fito. Hasina sai rawar kai take da shi. Na lura shi ma yana ta biye mata. A gaban mota ta zauna, dama ni bayan ne niyyar zama. Tunda muka fara tafiya bai ce ƙala ba. Ina lura da kallon da yake min ta madubin gaban motar, amma ban kula shi ba. Ne ƙasa da kaina ina wasa da zoben hannuna.
Hasina kuwa hira da zance take ta masa kamar aku, yana ta biye mata, duk da hankalinsa na kaina. Muna isa muka hango ta a shago za ta amshi abu. Na ƙwala mata kira, da sauri ta juyo. Hango ni ta ƙaraso da sauri cike da fara'a. Na fito motar, Hasina da ya MZ ma suka fito. Turistai daidai ƙarasowarta ganin ya MZ, wanda ya wayance da cewa, "Ina kwana, antinan ne?" Anya MZ ɗin nan kuwa ba shi ne? Bar dai na baku, ku hasasho da kanku. Ina kwana, antinan ne? Hasina ta yi saurin cewa, "Mun fa soke wannan sunan tuni ya MZ, sunanta Anta Asma'u." Dan murmushi yayi yayin da Anta Asma'u ta ƙara shiga ruɗani. Ni kam ƙarasawa ne na riƙe hannuwanta. Ƙarfe nawa zan dawo na ɗauke ku? Zuwa 5 na yamma. Don Allah idan Daddy na ya zo, a ce masa ni ba zan koma gida yau ba. Hasina ta bashi amsa tare da ƙarasowa gurinmu. Duka muka ɗunguma zuwa ciki. Ina lura da Anta Asma'u ko da muka zo za mu shiga. Sai da ta ƙara waiga ta kalli ya MZ. Ni ma na waiga daidai lokacin da yake tashin motarsa zai bar wurin. Anta Asma'u ta tarbe mu tarba mai kyau. Nan da nan ta fara hidima da mu. Na ce, "Da ma kin huta, sai 12 za mu ci abinci." Sai na muka karya muka fito. A ni kan ba zan yi wasa da cikin ‘'ya'yana ba, musamman ma ke Nihila mai cutar gyamban ciki. Duka muka saka dariya, na muka bige da hira bayan mun je mun gaishe da baba. Ya amsa yana ta saka mana albarka. Baba Fisu kam magana ma ba ta iyawa sai da hannu. Muka gaisa da ita domin ma bata gane mu ba. Hasina ta ɗauki buta zuwa banɗaki, mu kuma muka shiga ciki. Da sauri Anta Asma'u ta ce, "Nihila, kun saka ni a duhu. Ya na ga uga ne ya kawo ku?" Na kasa tambaya ne a gaban Hasina, ina tsoron kar a ce ko ɗan uwanta ne. Murmushi ne na ce mata, "Ai Muzammil da kike gani yayana ne, kuma shi da mijina ya MD cikinsu ɗaya. Ƙarshen zance ma 'yan biyu ne, tare aka haife su." "What?" Ta tambaya tana zaro ido. Nan na faɗa mata komai yadda muke a taƙaice. Tare da faɗa mata mamana ta ce mu bin magana a tsakaninmu, ko dan Abba, ya MD da amma, saboda an ce ana barin halak ko dan kunya. Sannan ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Ba komai ba ne ba sai mun yi ta surutu a kai duk da ya cutar da mu. Amma mama ta ce mu yafe masa ba tare da mun faɗa wa kowa ba, mu ma sai Allah ya duba mana. To masu sauraro, daga ƙarshe dai kun gano wane ne mai alhakin satan Nihila ko? Gashi nan dai ya bayyana ɓaro-ɓaro. Wannan shine makashin kana tare da kai. Allah dai ya kyauta. Anta Asma'u ta sauke nan nauyin numfashi tare da dafa kafaɗata. Tabbas mama ta yi tunani mai kyau. Sannan tana da zinariyar zuciya mai mai da sharri da alkhairi. Hakan ma da ta ce yayi, Allah ya shirya shi kuma. Na amsa da amin dai. Shigowa Hasina ina mata dariya na ce, "Hasina, an gama tarosa?" Duka muka saka dariya, ta shafa cikinta tana cewa, "Yo tun jiya ban yi ba, sai yau da na zazzage na samu sauƙi. Kin san shi ma kullum ne sai an yi." Ai kuwa kam abu wajibi. Ni kam ba kullum nake yi ba. Wata rana ina kwana ɗaya ko biyu kafin na yi. Cewar Anta Asma'u tare da miƙewa ta kawo mana abinci tana faɗin, "Ɗaya ta yi, yanzu ya kamata mu ci abinci." Muka ce mata sai mun yi sallah tunda yanzu za a kira. Hasina ta so mu faɗa mata Daddy ya ce zai aure ta, amma na ce mata mu haƙura da wannan, ta ji abin daga gare su, za ta fi jin sa a bazata. Kan dole ta haƙura, amma ƙwarai ta so a ce mun faɗa mata. Wani cire muka mata ta ji daɗi, sannan ta yi ta hidima da mu. Mun je mun ga shago ya ƙara bunƙasa sosai fiye da lokacin da muka zo. Sannan yanzu yara biyu ne a shagon, Usman da wani. Baba ba kullum yake zama ba, sai jefi-jefi idan yana son fitowa. Domin Anta Asma'u ta ce ta hutar da shi ya huta a gida. Mun yi farin ciki sosai da wannan. Anta Asma'u ta ji kamar tafi mu tsaba jin daɗi, ta ji kamar kan mu tafi. Ya MZ ne ma wannan karin ya ɗauke mu. Kallon Hasina da ke gaban mota ya ce, "Kina cin kifi kuwa?" Ta gyaɗa kai da sauri. Ai kuwa ina son kifi sosai, musamman ma farfesu irin wanda ake gasawa da irish ɗin nan ya ji kayan miyan nan. A, ki ce irin wanda ƙawarki ke so. Ta saka dariya tare da waigowa ta kalle ni. Ai kuwa abubuwa da yawa muna da ra'ayi iri ɗaya, sai ka ce ‘yan biyu. Idan mun shigo motar nan sai ta yi shiru kamar wata kurma, ta bar ni ina ta zuba. Juya kan motar yayi ta cikin gari domin ya siyo mana kifi. Bayan ya yi fakin ya fita ya je amsowa. Hasina ta juyo. "Wai ke lafiya kike yin shiru ba ki son hira da ya MZ? Shi ma kuma na ga yana biye miki." Dan murmushi ne. Kai Hasina, iyayen magana. Kin ga dan uwan mijina ne, ina jin kunyar sa ne saboda sarki na ne. Hasina ta fashe da dariya. Kai Nihila, kina abu kamar wata 'yar ƙauye? Yanzu menene abin jin wata kunya bayan a gida ɗaya kuka taso? Menene naki bai sani ba daga yarinta har ƙuruciyarki? Wayanki da tashinki? Na sani Hasina, kawai ra'ayina ne a hakan. Ya ɗan jima kaɗan saboda ƙara gasa masa da aka yi, guda biyu ne ya miƙa wa Hasina, ta amsa tare da cewa, "Mun gode ya MZ, ashe yau za mu ci daɗi. Bayan kifin me zan ƙara amso muku?" Kallo na tai, "Nihila, ko kina son wani abu?" A'a. Na.
Na faɗa kaina a ƙasa. Tana dariya ta ce, wai ita nan kunyar ka take ji, sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ni kam a amso mini milk, donut, sai fresh milk. To ai tunda kin ce ra'ayinku ɗaya, nan ma na san ɗayan ne. Komawa ya amso, sannan ya sa aka yanka wa Amma tsire, domin ya san tana son tsire sosai. Bayan ya dawo ya miƙa mata tare da miƙa wa Nihila tsiren ya ce, idan ta shiga ta ba Amma. Ta amsa ba tare da ta yarda sun haɗa idanuwa ba, duk da shi yana ta ƙoƙarin hakan. Muna sauka Amal na tsaye da alamu shi daman take zaman jira a wurin ya dawo. Ta bi mu da kallo cike da mamaki, musamman ma Hasina wacce daga ta fito gaban mota, kuma tana ta yaƙe wa ya MZ ɗin baki. Ga kuma abubuwan da ta gani hannunta wanda ya nuna mata daga inda muke. Ni kam ko kallonta ban yi ba, ita ce ta yi saurin tarata. Nihila, sannunku da hanya. Yawwa. Na amsa mata na saurin shigewa daga ciki. Hasina kuwa tare suka jera da ya MZ suna tafiya suna hira. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai kamar yadda Hasina ta yi, domin ita ma bata san wace ce ba. Saboda tsabar mamaki da al'ajabi, Amal ta kasa magana sai sakin baki da ta tana bin su da kallo har suka shige ciki. Daidai ƙofar sashen su yayi wa Hasina sallama. Yayo baya. Sauran kaɗan su ci karo da shi, zai fita ita kuma za ta shigo. Da sauri ta ja baya, shi kuma ya ja tsaki ya wuce. Wurin motar sai ya shiga tare da figarta a 60 ya bar wurin. Amal wacce ta bi shi da kallo gani yadda ya figi motar ya bar wurin. Hawaye ta jina bin fuskarta da gudu ta shige cikin ɗakin.
Na shiga uku, za ta karya ni.
Hajji ta faɗa ganin yadda Amal ta faɗa gefenta har tana bige mata cinya. Ta wani waigo a firgice tare da ƙara furta.
Lafiya kuwa? Wane ne ya mutu ni Hajjo?
Amal ba ta da niyyar magana. Ganin haka sai ita ma ta ɗaura hannu a ka tare da fashewa da nata kukan. Wannan dalilin ya saka Amal tsagaita nata kukan tare da cewa,
Hajja, ya MZ ya tsane ni, tsana mafi muni da munanawa. Wai yau ce zai wulaƙanta akan wata?
Ta ƙara sakin kuka, Hajji na dafe ƙirji ta ce,
Wata kuma, kamar ya wata, a ina ya ga watan?
Amal ta kuma fashewa da kuka ta ce,
Yanzu ya dawo da su gida ita da Nihila, kuma wallahi wani wurin ya kai su, bai ga kayan ciye-ciyen da ya saya mata ba. Wallahi yadda suke kallon junan soyayya ce mai ƙarfi tsakaninsu. Na shiga uku ni Amal, wallahi ba zan iya zama da kishiya ba.
Da sauri Hajji ta miƙe tare da cewa,
Mu je in gani, yau ni za a kawo bidi'a a gida.
Amal na hawaye suka nufi falon amma. Hajji ta yi turus ganin Nihila da Hasina baje a falon. A mazauna gefensu suna hira kamar ƙawaye. Ta riƙe haɓa da cewa,
Oh, ni Hajjo, me zan gani haka? Zainabu, lafiyar ki kuwa?
Lokaci guda duka muka ɗago muna kallon su. Na sauke numfashi a zuciyata ina ayyana, ni dama na san za a rina. Amma kuwa ta ce, lafiya ƙalau Hajja, ko kina buƙatar wani abu ne?
A'a walla, ni ban ce ina buƙatar komai ba. Yau wace ce ni ma a gidan nan da za a yi baƙuwa a ce ban sani ba? Kin ga wannan sai ka kai ka isa ko?
Ta faɗa tana kallon Amal, wacce ta gyaɗa kai da sauri kamar ƙadangarwa. Amma ta yi murmushi ta ce, Allah ya baki haƙuri Hajja, wallahi kin kai har ma kin wuce. Wannan yarinya dai sunanta Hasina, ‘'yar wajen Alhaji Hayatu ce, wanda shine ya sila dawowa Nihila gida, domin shi ya ci giyar ta Allah ya sa aka dace. Bayan nan kuma jiya ne ta zo da dare, lokacin ma kin yi bacci. Sannan yau tun safe suka fita, ko karin kirki ba su tsaya sun yi ba, dawo wasu ma kenan. Hajja ta taɓe baki, irin na tunanin tsofaffin nan. Kafin ta harari Hasina, sai kuma ta kada baki ta ce,
To menene kuma haɗin ki da jikata? Daga zuwan ta jiya da dare, sai gashi ya sauke ta a mota, kuma gaban mota ta zauna sun taho suna hira. Me yasa? Gaskiya ba na son haka. Hali ne zanen dutse, duk inda suke sai sun nuna halin nasu.
Ta faɗa tana harara ta ƙasa ƙasa. Murmushi ne tare da ɗago kaina na ce, ai a jikin san mu ɗin ne farin jini daga Allah, sai dai idan ba a kalla ba.
A magana za ki gaya mini ƴar kulafuci. Ni ne na fi ƙarfin ki wallahi. Ba ganin na riga miki jiya, kar nake kallon ki. Mun yi na farko mun yi na biyu, ba za a kuma na uku da mu ba.
Muzammil nan gani nan bari, ƙwalilan mutum, hantar kurciya. Hajji Allah na tuba, me Yasina za ta yi da Muzammil idan ma wannan tunanin kike? Na faɗa a zuciyata, a fili kuwa na ce,
A'a, ki ma tanka mana. Daidai nake, ina da amsar ki.
Na kau da kai gefe, aiko ta ƙara shaƙa, ta dinga masifa. Amma ta yi ta yi shiru, amma ta ƙi. Ta kalli Amal ta ce, yanzu saboda Allah ki abin da kika kin kyauta, tunda na gan ku tare na san da wata a ƙasa, domin ruwa baya tsami haka banza. Amal ta yi ƙasa da kai, Hajji ta ce,
Oh, tunda na ƙi shigo kanta za ki koma kenan. Yayin Zainabu idan ke mai hankali ce, ba za ki yi wa Muzammil magana ya mai da matarsa ba. Daga ke har Muhammadin kun zuba masa ido saboda kuna tsoron sa, kuna kuma ƙin Amal, to duk kallon ku nake. Ani ba banza ba ce, ina sanar da duk abin da kuke.
So ake a raba mini kan family, kuma wallahi ƙaryar mutum ta sha ƙarya. Na ci dubu sai ceto, domin family na a tsaye nake.
Yan saboda Allah Hajja, idan ni ban yi masa magana ba, me yasa ke ba za ki masa ba? Ai ni ina ganin zai ma fi ɗaukan magana ki da hanzari. Sannan duk ɓatan Nihila ne yasa hankalin bai kai gun wajen ba. Amma tun da yanzu Nihila ta dawo gida, ba sai su koma gidansu tare ba, inda dama taron suke. Amma dan Allah ki yi haƙuri Hajja. Ta kuma taɓe baki a karo na barkatai kafin ta riƙe hannun Amal ta ce,
Kin ga 'yan nan, zo mu tafi, babu lallai ba dole, ni ba baƙuwar zafi ba ce.
Duka muka bi su da kallo har suka fice. Amma ta sauke numfashi tare da wucewa ɗakinta. Hasina kamar tana jira ta juyo gare ni a hanzarce. Nihila, an saka ni a duhu fa. Wai ya MZ yana da mata? Wani irin kallo ta jefa mini. Ni kuma ban kau da kaina ba. Ita ma kamar tana jira na faɗi wani abu da gaggawa. Bai miki kama da mai aure ba ne? Na faɗa cikin ƙasaita ina dubanta. Ta dafe goshin kanta cike da takaici. Ta cije yatsanta tana girgiza kai. Tambaya ki nake, ke kuma kina tambaya ta Nihila. Da a ce ya min kama da mai aure, ai da ban tambaye ki ba. Na ɗan sake murmushi na ce mata da sigar nutsuwa. Amal ita ce matarsa, rana ɗaya aka ɗaura aure. Ni da yaya MD, ita kuma ita da yaya MZ a lokaci guda. Ita ce muka gani ɗazu a ƙofar gida. Ita ce suka shigo tare da Hajja yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta furta da ƙarfi tana dafe saitin goshinta kamar wacce aka zare wa rai. Na ɗan kalle ta da damuwa sannan na ce da taushin murya. Lafiya kuwa? Ba komai. Ta faɗa a kasalance tana kwanciya kamar wacce rai ke ƙauracewa jikinta. Bayan mun yi sallar magariba na zubo mana abinci, na kira ta amma Hasina ta ce ba za ta ci ba. Na kalle ta da mamaki na ce, ni dai na san ke da bakin ki kika cewa amma ta dafa mana kalar abincin nan. Amma yanzu sai ki ce ba za ki ci ba? Ki san ba idan ta ji baki ci ba, ba za ta ji daɗi ba. Eh na ce, amma yanzu dai ƙoshi nake ji. Da safe zan ɗumama in ci. To kifin fa, milk donut ɗinki ma na nan. Ta kau da kai tana cewa su ma na ƙoshi. Na ji abincin gefe, na fuskance ta cike da damuwa. Hasina, me ke faruwa? Daga ke mai annuri kika koma haka tun bayan maganar da muka yi? Hasina, gaskiya nake so ki faɗa mini. Bai shige lokaci ba sai na ga hawaye ya tara a idonta. Hankali na ya tashi, na kamo hannunta. Hasina, kuka kuma? Sai kawai ta faɗa jikina ta fashe da kuka mai ɗaci. Ban hana ta ba, na bari har ta sauke zuciyarta. Sannan na dube ta da tausayi. Hasina, kada dai ki ce mini kin fara sanya MZ. Ba na cewa haka kai tsaye Nihila, amma na ji wani iri ne, ban ji daɗi da na ji yana da mata. Ta ce tana sake sautin kuka mai rauni. Na dafa kafaɗarta cikin tausayi. Hasina, ba ku dace ba, don Allah ki kiyaye zuciyarki. Kar ki cutar da kanki, kifi da kaska ba sa zama ɗaya. Rayuwarku daban take Hasina. Ta ƙura mini ido, kamar mai neman fahimtar sirri a cikin kalmomi, sannan ta ce a hankali, me yasa kike haka Nihila? Shi fa Muzammil ɗan uwanki ne. Na kalle ta a tsanake, zuciyata na ƙuna da alhini. Saboda kasancewarsa ɗan uwan nawa ne, na san komai game da shi, wanda biki sani ba. Wallahi Hasina, ina fatan ki tsira da farin cikin rayuwarki, bana so ki ji raɗaɗi. Ta juyar da kai tana kaucewa kallona. Na lura cewa zuciyarta na gab da kamuwa da soyayya irin ta gaskiya. Da a ce da ne, da na fi kowa farin ciki da hakan, amma yanzu ba za ta iya ba. Da ƙyar na lallaɓa ta muka ci abincin kaɗan. Ta ɗauki donut ɗinta ta haye kujera tana danna waya. Ni kuma na ɗan yi murmushi cikin ƙunci. Bayan sallar isha'i na cinye ragowar kifin saboda yadda ya mini daɗi sosai. Washe gari sai na ji Hasina na kira waya zuwa ɗauke ta za ta koma gida. Bayan ta kammala wayar na dawo kusa da ita na ce, Hasina, ki yi haƙuri. Ba wai ina ƙin ki da ya MZ ba ne, amma akwai wani abu mai nauyi da yasa zuciyata ta tsane shi. Ba na son kowane mai kyakkyawar zuciya ya raɓe shi. Na miƙe na kulle ƙofar ɗakin mu, sannan na zauna kusa da ita na ce da taushin murya, bari na faɗa miki gaskiya. Zai fi kyau ki ji daga bakina yanzu. Sai na buɗe dukkanin labarin ɓatana da Muzammil, yadda abubuwa suka faru da shaidar Anta Asma'u. Na sanar da ita yadda aka ɗauki matakin ƙaurace masa ni da ummana, da yadda aka shirya komai cikin hikima da nutsuwa. Hasina ta fashe da wani irin sabon kuka mai ɗaci, ta rungume tamkar za ta narkar da ni a jikinta. Na ɗaura da cewa, Hasina, akwai wanda kuka dace da shi. Na daɗe ina masa addu'ar ya samu mace irinki, shine Adiyan. Ban iya danne kaina ba, na fashe da kuka mai sauti. Tunawa da Adiyan ya girgiza ni sosai. Na rinse idanuwana, amma duk da haka fuskarsa mai cike da murmushi mai kashe zuciya na hango. Na buɗe idona suka yi ja kamar garwashi, na ce da murya mai raɗaɗi. Zan so ki yi soyayya mai tsafta Hasina, ki cika burinki, amma ni soyayya bata min adalci ba. Don haka Allah ya baki ikon kiyaye Adiyan. Na sake fashewa da kuka mai sanyi da raɗaɗi. Hasina ta kalle ni da tausayi, sannan a hankali ta ce, "Waye Adiyan, Nihila?" Na gyaɗa kai cikin jin daɗin tunawa da shi na ce, "Adiyan mutum ne na gari, mutum ne mai daraja, samun saka sai an tona, shi ne daga cikin zinariya, adali, mai tausayi, mutum ne, mutum ne Hasina." Kukan ya ci ƙarfina, na dafe ƙirjina da hannu ɗaya. Ɗayan hannun kuma ina toshe bakina saboda kar na iya fitar da ƙarar kukan. Hasina ta jawo ni jikinta tana bubbuga bayana da salo mai taushi. Ni kuma gaba ɗaya na saƙale a jikinta kamar guntun zuma a cikin ruwan sanyi. Tana kallona da idanuwanta masu ɗauke da tausayi. A fili take fahimtar cewa Adiyan na da gurbi na musamman a zuciyata. Sai da kukan ya ishe ni, bacci ya ɗauke ni a jikinta. Ta kwantar da ni a gefenta, ta zuba mini ido tana kallona da alhini da tausayi. Tabbas da ciwo a zuciyata. Ƙarfe 10 na safe na farka, ɗakin shiru tamau, babu kowa. Gaba na ya faɗi da ƙarfi, zuciyata ta buga da sauri. A zuciyata na ce, Hasina ta fusata har ta kira direban gidansu domin a ɗauke ta? Jikina da sanyi kamar an tsoma ni a ruwan sanyi, na nufi toilet na yi wanka na fito. Na zura doguwar riga mara nauyi, na yane kaina da gyalen rigar. Fuskata kuma wasai, ba komai na shafa ba. A falo ma babu kowa. Jin motsi daga kicin yasa na ƙarasa da sauri. Sai na hangi Amma da Hasina na aiki tare. Murmushi ne ya subuce mini. Zuciyata ta cika da farin ciki. Ashe Hasina ba tafiya ta yi ba? Amma ta ɗago daga abin da take ta ce da murmushi, "Kin tashi Nihila? Ya jikin naki?" Hasina ta kashe mini ido da annuri. Na gane tana nuni ne da cewa ta sanar da ita cewa ba ni da lafiya. Ina murmushi na amsa, "Jikina ya yi sauƙi sosai, amma fata an tashi lafiya." "Lafiya ƙalau Nihila." Ta amsa tana gyara abin da ke gabanta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Abbanku ya ce yau za ku koma ɗakunan ku ke da Amal. Shi sa na tashi tun da sassafe ina haɗa abubuwa. Hasina kuma ta zo tana taimaka mini. Kayan gyara nake dafa miki, ina so komai ya kammala kafin dare domin ku tafi lafiya." Na sadda kai ƙasa ina murmushi, amma bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da aikinta kamar ba a yi zancen ba. Na ɗauki kari na koma falo, zuciyata cike da tunani. Ba zan ce farin ciki nake da komawa ba, amma kuma ban ji baƙin ciki ba ko kaɗan. A hankali nake cin karin kumallo, zuciyata na yawo da tunani iri-iri. Hasina ta ƙaraso ta zauna kusa da ni tana dariya ta ce, "Yau fa amarya ce ke, dole mu gyara ki sosai. Amma kafin ki tafi, kada ki manta ki bani lambar Adiyan ɗina." Dam, gabana ya buga da ƙarfi. Na juya da sauri ina kallon ta. Masoyina Adiyan. Kalma ta ƙara nuni a cikin zuciyata kamar ƙarar ƙaho. Hasina tana murmushi ta ce, Da masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.